Akwai wata ƙawata da zan ba ku labari a kanta. Tare muke rayuwa da ita, muke yawo da ita, mu je nan mu je nan, sai Allah ya sa sai ta yi aure. Ta samu miji. Kuma daman tun kafin ta yi auren nan ita asalinta ma totalinta daga ƙauye ta bayyana. Saboda bata iya komai ba, sai nake nuna mata cewar ta zo ni in nuna mata yadda za ta tafi da rayuwar mijinta. In nuna mata style ɗin kwanciya, a nuna mata duk dai abin da aka san zai wannan ɗinta ta ringa yi. Sai ta nuna min ita ai ta iya. To kin iya, bari mu ƙyale ki, bari mu sa miki ido, Allah ya ba da sa'a tunda ke kin iya. Kin iya wannan soyayya, kin iya waye, kin iya waye, duk ina nuna mata ce ita ta iya, ba sai na gaya mata. Na ce to Allah ya ba da sa'a. Ana nan ana nan da aka yi auren. Zo ka ga yadda take wa miji butse. Ba wani control ɗin magana, ba wani magana mai jin daɗi, ba ladabi, ba biyayya. Gashi kwata-kwata ba ta iya gyara kanta ba ma balle ta yi daɗi ko ta yi wani abu. Shi kuwa ya sake ta. To ina zai iya zama da ita? Tunda kin mai da kanki 'yar wahala ce ke. Inna lillahi.